Abin da nake cewa, ɗan uwa, shine wannan mun shiga cikin darasi na huɗu daga cikin jerin gwanon darussanmu na durusul lughal arabiyya da bai da ta biha, a inda a makon da ya shuɗe mun je ƙarshen darasi na uku, wanda mun yi mishi kusan darasi halka biyu. Amma yanzu mun shiga cikin darasi na huɗu, a inda malam yake tattaunawa ko yake mana bayani game da huruful jarri. Su huruful jarri wasu harufa ne wanda suke sanya suna ya kasance majruri, mai ɗauke da halan kasra alamarta a ƙarshensa. Su kuma huruful jarri suna da yawa. Daga cikinsu akwai fi, akwai kuma ala, wanda malam ya kawo a nan gurin, amma a gaba ya kawo su min da ila. Huruful jarri, kamar da na faɗa, wasu harufa ne wanda suke in suka gabaci suna za su zama sun bashi wasalin kisra. So kuma wanda malam ya kawo, ya kawo guda huɗu. Akwai su fi. Fi tana nufin tufidu zarfiya. Fi tufidu zarfiya, tana nufin cikin. Akwai ala, ita kuma tufidu listi'la wal fawqiyya, ko tufidu listi'la akan. Sannan min tufidu libtida, tana fa'idantar da daga, manufa daga inda mutum ya fara, daga ina kake, min aina anta masalan. Sannan sai ala, ita kuma tufidu alintiha, izuwa. To waɗannan su ne haruffan da malam ya kawo a ciki, amma ya fara da fi da ala, ya kawo misalin su a cikin ɗan labari kaɗan da ya rubuta, ce: aina Muhammad? Huwa fil ghurfati. Wa aina Yasirun? Huwa fil hammami. Wa aina Aminatu? Hiya fil matbakhi. Aina alkitab? Huwa ala almaktabi. Wa aina sa'a? Hiya ala sariri. Wanda yake cewa ina Muhammad? Yana ɗaki. Ina Yasir? Yana ɗakin wanka. Ina Amina? Tana kicin, ɗakin dafa abinci, madafa. Ina littafi? Yana kan teburi. Ina agogo? Yana kan gado. So wannan kaga ya amfani da fi a cikin shi, ce huwa fil ghurfati, huwa fil hammami, hiya fil matbakhi, huwa ala maktabi, ala kenan, hiya ala sariri, ala kenan. Saboda haka ya kawo misalansu a cikin wannan. Sannan sai tafi zuwa gaba, a inda bayan ya kawo mana misalai da kuma ayyuka da mutum zai yi shi a karan kansa ya iya amsa su, ya kawo mana kuma ya tafi can gaba a inda ya tattauna akan su kuma sauran, ya kawo su min da kuma ila. Ya ce min albaitu, min albaiti, almasjidu ila almasjidi, ana min albaiti wa adhhabu ila almasjidi. Kaga min, daga gida nake, zani zuwa ina? Masallaci. Kaga min tana nufin ibtida, farawa, daga ina na taho tafiyar tawa? Daga gida. Ina zan je ƙarshe? Masallaci. To shine sai kawo wasu 'yan labaruka, ya ce labari tsakanin mudarris da Muhammad da wasu daga cikin ɗalibai. Almudarris qal: min aina anta? Daga ina kake? Ana min al-yabani, daga ƙasar Japan nake. Wa min aina Ammarun? Daga Ammar daga ina yake? Huwa min sini, daga ƙasar China yake. Wa min aina Hamid? Daga ina Hamid yake? Huwa min al-hindi, daga ƙasar Indiya yake. Aina Abbasun? Ina Abbas? Kharaja, ya fita. Aina zahaba? Ina ya tafi? Zahaba ila mudiri, ya tafi zuwa wajen darakta. Aina wa aina zahaba Ali? Ina Ali shi kuma ya tafi? Zahaba ila mirhad, ya tafi ban ɗaki, amma wanda ake bayan gida a cikin shi. Su wannan kaga ya kawo mana hoton magurin bayan gida din, sannan ya kawo mana kharita ta map din a cikin darasin. Su wannan abin da yake nuna mana yadda aka yi amfani da harful jarri cikin waɗannan labari, ce min da kuma ila. A amfani da min, ya ba da amsa: min aina anta, min aina Muhammad? Huwa min, shi daga. Su kaga kenan wannan a wannan darasin mun fa'idanta ta hanyar yadda za mu yi amfani da huruful jarri, wasu daga ciki guda huɗu, a cikin jumlanmu.
So kenan babban abin da mutum zai la'akari idan ya zo cikin yin maganarsa, ya san cewa idan ɗaya daga cikin waɗannan harufa suka zo, za sanya suna ya kasance mai wasalin kasra kamar yadda muke gani, zan majrur. المهم إخوتي، إن هذا الدرس كما بينت إن المؤلف يبين لنا فيه استعمال حروف الجر، وقد بينت بأن حروف الجر هذه هي حروف تجر الاسم إذا سبقته، لكن المؤلف هي حروف كثيرة متعددة، ولكن المؤلف اكتفى فيه بذكر أربعة: ذكر في وذكر على وذكر من وذكر إلى. عفوا، هنا أخطأت، بدل ما أكتب إلى، maimakon na rubuta إلى sai na rubuta على. To كما بينا، في تفيد الظرفية، يعني داخل شيء، قعر الشيء. على تفيد الاستعلاء، akan، فوق الشيء، بينما من تفيد الابتداء، daga، بينما إلى تفيد الانتهاء، zuwa inda mutum zai kai ga reshi. بهذا نقول قد وصلنا إلى الشوط الأخير من الدرس. بإمكان الإنسان أن يتابع في الكتاب فيجد أمثلة كثيرة في ذلك. أكتفي بهذا وبهذا القدر كفاية، والحمد لله رب العالمين، وشكرا لكم للمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عصفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر مع مزار لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم فكم تيمني غزيل عقيقلي، قطفته بوجنة من لثم ورد.